Cewar 'yan uwa da suke ta yawan yi min magana a game da wannan al'amari, ɗaya daga cikin wasu wanda suke aiki irin na tashanci ya yi zage-zage da cin mutunci game da manya-manyan bayin Allah, wanda ala ra'asihim ya cin mutunci ga mahaifinmu Maulan Sheikh Ado Musa, Allah ya kara masa rahma. Ba don komai ba sai domin kwanaki da baya mun ɗauki karatu wanda muka yi shi mai tsayin gaske tare da dalilai da hujjoji, wanda muka tattauna matsala da ke tabbatar da ba da kariya ga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman ga 'yan bani na iya wanda suka dinga rushe martabobi da daraja na manzan Allah da sunan cewa su ne ulul amri na fannin ilimin hadisi. Wanda daga cikin bincikenmu ta kai ga muka koma karatu ɗaya daga cikin malamai na Wahabiya wanda ake ce masa Al'allama Muhammad Nasir Din Albani. Muka yi bincike mai zurfin gaske, muka yi karatu mai suna Rudanin Sheikh Nasir Din Albani. To shi wannan bawan Allah ya ji zafi matuƙa saboda bayi son gaskiya, kuma gaskiyar tana damun shi, domin su ba suna yin addini wa gaskiya ba ne, yana yin addini ne mason zuciyansa. Haka ta sa ya ce to shi ba karatu ya iya ba, ya zo ya iya abin da aka koya masa. To daga cikin abin da ya sa zan magana shine ƙarairayi da ya amfani da su na cewa wai ya yi mukabala da mahaifinmu, wato ya yi mukabala da shi wai har ya sa shi kuka tsaban tsaban ilimi. Abin mamaki, wai ya yi mukabala da shi ya sa shi kuka tsaban shi mai ilimi ne. Wanda abin da zai bada mamaki kuma lokacin fa da ya yi maganan fa, maganan da muke tattauna fa magana ce ta ilimi, magana ce ta ilimi. Da ba labari ya kamata ya zo ya bayar ba, kamata ya zo ya zauna ya warware matsalar da aka tattauna. A nan yi mutane su ce eh, yanda ka kura yaron ma balle. Amma gudu kullum tun da yake a cikin garin nan, garin Bauchi, kullum hassada na cin shi. In ka gan shi ya kyamure kamar biri kyam, hassada ya fi kowa hassada. Hassada ya sa shi a gaba, kuma ba wani abu bane ba hassadan. Yanzu labarin da ya zo yana bayarwa, da na so na kau da kai ne shiru, to amma sai na yi lissafi. Ita dama ƙarya an ce tana shiga gari da sallama ne. Idan mutum ya dinga ƙarya, ya dinga ƙarya, to tun ba a cewa abin da wane yake yi ƙarya ne, sai ka ga ƙaryan kuma ta yi nisa, sai kuma mutane suna ta cewa to yaya aka yi, yaya aka yi. To wasu daga cikin yan suka dinga tambaya ta da Allah yaya ne wannan maganganun da wannan mutumin yake yi. To da gaskiya kamar yadda na faɗa, ban yi niyan zan kula shi ba, sai da cewa na san cewa ƙasashe ne a fannin ilimi, ba wanda za a kula da shi ba ne a tattauna a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. To amma abin da yake anan shine cewa da yake yi yayi muƙabala, wanda za ku san shi yana nan akan Dutsen Tanshi. Wanda abin da yasa ni ba zan rama zagin da yayin ba ko ɗaya shine shi sanin iyayenmu ya zage su, shi ba mu san nasa ba. Wanda ya san iyayenka ya zaga, ai ya girmama ka ko? Amma kai yanzu wa man yahun yashulul hawanu alaihi ma li jurhin bi mayyitin ilamu. Gawa ne fa, wai aka ce gawa ya ma gwalo, kai ma sai ka juya ka kalli gawa ka dinga gwalo, wai ka rama. Da Allah, da gawa da kai waye mai hankali? Gawa ya fi ka hankali. To tunda ka san gawa ne rami za a binne shi, aka bar shi kawai ya ta birnewa. So yake in kama sunan sai shahara, ba zan kama sunan shi ba, har kama sunan shi ba, Allah zan kama sunan shi ba. A haka zaka kare izalar bata karɓe ka ba, Salafiyan ba su yadda da kai ba, 'yan awaran ba su ware da kai ba. Za ka gama kasuwancin da ka fito da shi kuma ba za ta sayu ba. Gwamnatin kuma da kake mata barazana ta gama gane ka. Kana yin wani abu, wallahi muna nan kuna gani, za ku ga abin da zai faru. Amma a nan zan ɗan haska wa mutane ne na highlighting. Dalili shine abin da ya faru wanda yake ta yawo yake yayaɗawa. An samu lokacin da ya zo ya dawo garin nan Bauchi, sai ya zo da aƙida wacce take mai mugun muni, wacce aƙida ce wacce muninta ya kai yadda ya kai. Dalilin abin da ya sa na faɗa haka shine masail ne ya zo masallatai da ya zo ba masallaci yake da shi ba, wanda da na ɗan rubuta abubuwan da yadda abin ya faru. Da ya zo sai ya kirkira tun a lokacin gwamnatin Bami Boyi 1997 ne ina ji, a wannan lokacin ne abin ya dinga faruwa. Da ya zo sai ya samu masallaci da malamai suke karantarwa. Daga cikin malaman da suke karatu a kayi, kullum sai ya zo da jallabiyar shi. In ya zo ya tsaya ya yi ta magana, ya yi ta zage-zage. To garin Bauchi a lokacin, har a wannan lokacin, gari ne wanda yake ba su saba da zage-zage ba. Malamai sai suka dinga zamewa, wannan malamin ya zame, wannan malamin ya zame, hatta kai ga cewa ya yi sai tsara a masallacin. Kullum ya zo ko da ya kama sifika ya fara wa'azi. Daga nan sai fara cewa ya halatta magana game da azumi, ba a kafara a azumi sai in abu ya faru kaza ne. Akwai abubuwan da ya dinga faɗa a wannan lokacin na maganan alola da Coca Cola ya halatta a yi. Idan ka ebo ai duk ruwa alma'u da hurin, haka manzo Allah ya ce. Sai da lokacin jahili ne shi, kuma yana tatin ya samu hadisi Bulugul Maram fa ita kadai ya je koyo ya zo da ita, kuma bai iya tabbatin da hadisan gaba zai warware baya. Ya zo ya karanta yake cewa wai ya halatta a yi wankan janaba, a yi wankan janaba da sabulu ake yi. Ya kawo wannan fikirar, ya kawo wannan maganganun, ya zo ya ce musu ladanci. Farkon wanda ya zo da rikicin cewa ladanci a Bauchi, idan an zo ladan a yi zakara, me zakara suke cewa a Kano nan, kamar ka ce ladan ya kwaikwayi liman, in an ce Allahu Akbar ladan ya amsa. Ya ce wannan ma haramun ne. Hawa kan mimbarin khutba da sanda shi ma haramun ne, ba sunna ba ne, bid'a ne. Yayi kace-kace da su. To wannan abin da ya fara yi sai ya kai ga su ƴan uwansa su suka kai shi ƙara, su ƴan izala ƴan uwansa. Dan da yawa yana ta kurari a cikin gari, su wasu sun zaci cewa maganan da yake cewa ma an kure shi, an tattauna a kansa, an zaci cewa magana ne na aƙida wai ko izala ɗariƙa. A'a, magana ne da ta shafi al'ummar musulmi baki ɗaya. Na farko sun ce mara kunya ne. Na biyu ya shigo musu da tashanci. Wannan ƙungiyar izalan ce fa wanda su suka ɗauke shi suka kai shi makaranta a wannan lokacin, amma su ya zo ya saka musu da wannan abu. To wannan ne yasa ya fara wa'azi, ya fara maganganu. Ka san jama'a kuma komi sai suka dinga bi hayaniya da hayagaga. Sai ya zamto gwamnati sai suka je sai ya zaga da wasu 'yan uwansa wanda suke tare da su, sai ya buɗe masallaci na Juma'a, kuma ya ce ya halatta ya sallah ƙarfe 9. Da ya buɗe masallacin Juma'a, babu sanin sarki, babu sanin hukuma, babu sanin gwamnati, babu, babu, babu. Gwamnati ta sa aka turo da umarnin sarki, baban sarkinmu ne yanzu, Sarki Rilwanu, Alhaji Suleiman Adamu, ya yi umarni ya ce a je a kama shi. Wanda ya kama shi har yau na da rai, DPO da ya kama shi lokacin township ne ma, ba ma kirkiri da Dutsen Tanshi police station ba lokacin, a township ne. DPO Ɗandas ne, kowa da sunansa da sunan ruwan da suke wajen, duk zan kawo maka sunansa. Amma wannan lokacin da DPO ya sa aka kama shi, aka kama shi da dukkanin fitsararrun da suke tare da shi, aka kai shi prison, aka aje shi. To a wannan lokacin akwai wasu wanda suna tare da shi, jahilai ne, amma la'alla suna son addini, ko kuma sun an turo su ne su karfafe su, aka suka ce sam su malam akan daidai yake. To kun ji dalilin yanda ya samu dama yi magana da malamai kenan, har yi magana da shi malam namu a ciki.
Ba wai muƙabala ba ne ya zo ce ina gayyatan ka muƙabala, aka fito aka zauna, a ba haka ba ne. Dan prison ne aka ɗauko shi, aka hankaɗo kan shi, aka ce a kawo shi wajen malamai. Da aka fito da shi, sai aka waƙa ce to menene matsalolin da yake buƙata? Sai suka ce su sam abin da yake faɗi gaskiya ne, sai an zo. Abin da zai baku mamaki, akwai limamin Bauchi a wannan lokacin, ba na yanzu ba, Liman Mahmudu ko ba na yanzu ba, wanda liman Baban Inna, liman Baban Inna, wanda na yanzu kuma shine wane? Malam Bala Baban Inna. Sannan akwai limamin Izalan Bakin Kura, akwai limamin Izalan Gwallaga, akwai limamin Ajiya, akwai limamin yanzu ma a wannan wajen, akwai limam baban su Malam Baban Gida, limamin Wambai, akwai Dr. Hadi daga gidan Shehi, sannan kuma akwai malam namu nan Shakado Musa. Dalili kuma shi a wannan lokacin shi ne wanda yake ba da fatawa a Bauchi baki ɗaya, domin kowane sati shi ke zuwa ya kaddamar da fatawa. Wannan dalili sai aka ce to, da aka je zama sai suka ce to ai tun daga shi nan a wannan wajen ya fara bayani. Abin da ya fara tambayan sai ya ce masa to menene matsalolin da ake magana? Aka ce ai matsalarsa ya ce ba a ana alola da Coca Cola, za a yi wankan janaba da sabulu da mene, za a yi kaza, za a yi kaza, ya kirkiro aka faffaɗa abin da aka ce yake. Sai ce to mu yanzu ba za mu yi magana da shi ba. Abin da muke so shine tunda an ce malami ne, a wani fanni yake so a yi magana, na fikihu ko na hadisi? Sai ya ce ai shi kowane fanni ma ya sani, ai magana. Sai ce to alhamdulillah, li kulli ilmin had, kowane ilimi yana da haddi. Haddi ɗin nan ɗai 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 guda 10. Ya ce to muna son ka gaya mana haddin kowane ilimin da ka yadda ka sani guda 10. Ya yi shiru, sai ce a an fita a maudu'i. Abin da zai baku mamaki, shi din shi ya zo ya ce fa kowane ilimi ya sani, kuma za ku saurara da wane da wane da wane da wane da wane. Sannan aka yi zama a nan, hukuma ta fahimci cewa abin da ya zo shi ya zo ya son zuciya ne. Zai ja baki bai iya ba, zai ja larabci bai san fassara ba, ya fassara bai san menene asirra ba, bima'in wasu dirin bai sani ba. Ya zo ya ja hadisi bima'in wasu dirin ya rasa ya ta sidirin shine sabulu. Kuma a wannan lokacin abin da ya sa ya dinga maganganu a lokacin limamin Bauchi Malam Inuwa Jahun, limamin Bauchi ba Baban Inna ba, Malam Inuwa Jahun nake so in faɗa, kun fahimce ni? A wannan lokacin bima'in wasidrin ya gagara sanin menene asidru. Ya duba fihirsa ya ga fassaran asidru ana maganan wata itaciya ce mai kaza mai kaza, sai ya ce wai da itaciya da sabulu. To abin mamaki, abin da yasa nake dariya, miskin ya ban tausayi ne. Bayan an yi wannan, aka tabbatar wa sarki cewa wannan jahili ne. Kuma abin da zai baku mamaki, da limaman Izalan Bakin Kura, ma'ana Izalan Jos kenan, da limaman Izalan Gwallaga, ma'ana Izalan Kaduna kenan, dukkaninsu suna yakansa ne. To abin da ya masa ɗaci a rai yasa kullum he ya riƙe sai ya kama sunan Maulan Mushakado Musa. Shine a lokacin malaman da aka zo suka ce to tun da gashi nan su sun yi shiru, da Allah duk abin da za a yi ya fara kaddamarwa saboda shi ke ba da fatawa. To shi kuma abin da ya masa tambaya, duk abin da ya ja zai ce masa ba haka ba ne. Sannan abu ɗaya tambaye shi shine, tun da ka ce kai malami ne, a wani fanni kake so a yi magana? Ya ce kowane fanni ma ai shi ya dawo daga jami'atul menene. Sai aka ce to shikenan, to ga ya mana ka zaɓi kowane fanni ka bamu sharuɗanta, haddinta guda 10. Kowane fanni tana da hudud da ka san su guda 10 kafin ka san fannin, ka san wadi'inta, ka san mawdu'inta, ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza. Yayi shiru, ya ce an fita a topic, an fita a topic. Kuma duka haka aka dinga yi. To wannan abin sai ta kuntace shi. Ƙarshe duka malamai suka yi ittifaki a dakatar da shi, a haka aka ƙare. Ya zo ya ci gaba da rashin kunya wa sarki, ya ci gaba da rashin kunya wa hukuma. Da wannan rashin kunyan ake kallonsa har yau. To amma da yawa mutane ba su damu ba saboda sanin asali. In har ka san asalin mutum, aka ce ya maka rashin kunya, ba ka damu ba. Me mutunci dai tsaya na kokowa da kare? Ba aka yi ba. To wannan abin da ya faru kenan. To sai magana da yake ta cewa wai shi na sa shi kuka.
Ka tambayi mahaifinka na sa shi kuka. A'udhu billahi, kai makaryaci ne. 2001, lokacin da abin yayi tsamari, yayi ta zagi, yayi ta zagi, ba kula shi ba, sai koma zagin iyayen Annabi Muhammadu. A 2001, yau shekara 21 kenan, ya fito yana zagin iyayen manzon Allah. Sai aka zo da tambaya fatawa a azumin Ramadan, aka ce akramakumullahu, ana tambayan shi Sheikh Ado Musa, akramakumullahu, wai kaza kaza akan iyayen manzan Allah, wai suna kaza, aka jingina su da wutan jahannama. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmi zai faɗi haka? Akramakallahu, wai ya ce kaza da kaza da kaza, wanda ruwaya ne na Imam Muslim, kaza kaza kaza. Ya ce ruwayan ma da ya ɗauka ba a ma'ananta take ba, amma duk wanda ya ɗauki wannan maganar ya gaya manzan Allah magana. Sai fashe da kuka ya ce ya Allah, akan muna jin irin wannan maganar, mu da ma ba mu kai yanzu ba a wannan lokacin. To shi kuma dama na neman bihim, sai ya koma ya dinga na sa tsoho kuka, ya yi kukan jini, na sa tsoho. A inna lillahi, akan Annabi Muhammadu. Yanzu kuma a magana sai ke cewa wai a wajen muƙabalin ne ya sa wai ya dinga jan aya da hadisi ne aka dinga kuka. Akan makallahu, wannan wani irin kuka ne jan aya da hadisi? Kai da balbaɗin bakinka har yau kowa ya sani kai cewa kana ta ƙarya, kana ta ƙarya akan iyayen manzon Allah ne fa. Kuma bayan wannan zaman da shekara 4, tun wannan zaman da shekara 4 bai sake komai bai zage-zage, zagi kullum. Ya zo yi maganan iyayen Annabi ya soke su. Kuma abin da zai bada mamaki, duk da mun bi hadisin mun mata bugun ƙirji, mun warware, mun ce in ya isa zai tattauna. Ƴan uwansa salafa duk sun gudu sun bashi, amma shi na nan na kin iyayen manzon Allah saboda har yanzu shi sanin asali. A'a, ai sanin asali ne, wanda ya san asali shi san yadda zai yi. Ya rage masa in ya san menene asali, ya san yadda zai yi. Wannan maganganun iyayen Annabi Muhammadu, shi kuma manzo Allah mai Allah ya ce masa inna shani aka huwal abtar. Wanda ya rawaici ruwayan Imam Muslim din ma, duk da bawan Allah ne, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ne ko ina je rawaici ruwayan daga babansa ko a ɗaya daga cikin ruwayan, na dai manta rawin kai tsaye, amma marwaicin sai da ta kai ga cewa bala'in da ta faru da shi, sai da ya auri mata kusan mata 70 ba su haihu ba. Malamai suka ce saboda maganan Annabi, Allah ya ce inna shani aka huwal abtar, ko da ya tuba amma Allah ya mai hukunci da wannan. Wanda aka rawaito a hadisin, ina ga Sabitul Bunani ne, hadisin Sabitul Bunani. A wannan badan badamar duk ba komai bane ya tada wannan badan badamar, shine mun zo mun karanta baki, mun ce ga sharuɗan kasancewan ɗalibi a wajen malaman hadisi, muka ce kuma Albani bai cika wannan sharuɗan ba. Kuma har gobe muna kan wannan topic ɗin, mun yi shiru ne don wani dalili, amma tun da ya zo ya saka layi, mun ba shi dama, mun sake ce masa ya fito da abin da ya shafi aƙida. Wanda abin mamaki, lokacin da ya fito ya zo ya fara maganganu yana cewa ai Allah na kaza, Allah na kaza game da batun aƙida. A lokacin sai aka ce to ba wanda zai kula shi, dan a wannan lokacin Dr. Hadi ma ya je, she yana Kaduna na tafsiri, an ba da invitation ma kowane zawiya. A lokacin she bai samu zuwa ba, Dr. Hadi ne ya je wakilce shi. A daga baya da aka gane kawai rashin kunya ne, sai di Ahmad dan Maulana Sheikh Usman Bauchi ya je ya zama da shi, Allah ya ji kansa. A tun da ya zauna da shi bai sake zaman ba. Ɗalibai da suka dinga bibiyan shi, ka zo a zauna, bai fahimci menene ma'anar Ar-Rahmanu alal arshi stawa ba. Sai haka mu ba za mu kula ka da hayaniya da zage-zage ba. Har gobe mu gaban mu akwai manya, kuma kai baka kai mu daga ido mu kalle ka da rashin kunya ba. Ma'ana wai mu kalle ka ka zage mu zage ka, a'a, kai sanin asalin mu kai. Alhamdulillah, ya san asalin mu. Allah saka maka da alkhairi. Ka san asalin mu, ka zage mu, wallahi ba mu san ka ba, ba mu san asalin ka ba balle mu zage ka. Iyakanta na san kai Malam Idi, Malam Idi, amma ni ha kawai in zo na zagin ka ba dalili, ba dalili, babu dalili. Amma abu ɗaya muke ƙara tabbatarwa, wannan karatu da muke kan yi, lokacin da ya fito muna tattauna matsalar, ya fito shafin Sarki Zaki, ya ga yadda daktoci suke gudu.
Ya zo shafin Sarki Zaki ya fara maganganu, ya nuna shi ma zai iya. Take a shafin Sarki Zaki muka tura mai saƙon gayyata, in ka isa ka fito. Tun daga nan tsit, har yau bai sake magana ba, sai da ya san cewa ba zai iya ba, kuma ba zai yi komai ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Saka muna kiran ku ƴan uwa, irin wayannan masu zage-zagen ku sa musu ido. Amma mun ba shi dama, har yanzu shafin Sarki Zaki tana nan, kuma yana neman ya shiga shafin dan yayi suna. Amma ni na faɗa dai, na ce ba zan kama sunan shi ba. An fahimce ni ko? Amma su da yawa sun san shi na kan dutse a nan garin Bauchi. To tun da haka yake, a'a, ba ruwanku da kawun shi. Tun da haka yake, na ba shi zaɓi, wallahi na yarda mai ya fito duk matsalar da yake ganin zai ja da ita, mun ba shi ƙofa daga yau. Daga yau ko ya sa rana, ko ina bacci ne, wallahi ya sanar ya sa rana, wallahi mun amsa masa. A'a, ai a bashi, ku bashi dama ne. Shi ai ya san waye mu, ai ya sani. Ai da a ce zai iya, ai da yayi ko ya san ba waye mu fa, ya sani. Wai yana cewa wai wallahi, wai ya kama sunan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wallahi ya fafe wasu yara marasa kunya sun takura yan Ahlus Sunna yanzu a duniya. Rashin kunya, mu mun kai yan Izala rashin kunya? Mu me haɗa mu da rashin kunya? Karatu muke ja. Idan har ka ce rashin kunya ne na karatu, to fito ka biya. Amma waye ka taba jin mun zaga? Ni ya taba jin mun zagi wani wanda ya fi mu shekaru? Mu fa a gidan mu akwai manya. Kai ne ka tashi sanin asalin ka kake zagin kowa, amma mu ba wanda za mu zaga. Mu a gidanmu mun tashi mun ga yayinmu masu furfura. A yanzu nan haka kar yayi tunanin cewa dan yau Allah ya ci kan Maulan mu Sheikh Ado Musa, a ce yau bayi nan, yayi zaton cewa wai ba mu da manya ne za mu fara zage-zage. A har yanzu muna da manya. Da safe muna da manya, da daddare muna da manya. In ka zo ka gidanmu, kai ma yaro ne. Shekaran tafsirin Sheikh Ado Musa, ran da shekaransa na wancan na ƙarshe ita ce shekara na 61, amma kuma shekara 60 cif yana tafsiri. Na ɗayan shine corona ta hana shi. Kowa ya saurara a tafsirin sai yana cewa shekara kaza muka fara, gashi yau shekaran mu na 61, amma ba mu Allah ya sa ba a yi na 61 ba sai da corona. Sai aka yau ita ce ta 60, yau da ita ce ta 62. Kai kuma yaro ne dan firid da kai, muna kallon ka daidai kallon da muke maka, amma mun baka dama, in ka isa da ka fito, to ƙofa a buɗe yake, amma ka zo mu tattauna akan ilimi fannin aƙida. Kuma yan wasu fahimta wannan hayaniyar da yake yi, limaman Bauchi ne wayanda a cikinsu akwai manyan malaman Izala hamshaku suna zaune a wajen. Su sun ga cewa mara sun san shi, sun san mara kunya ne, sai suka ce to tunda mahassadi ne mara kunya, bari mu bar shi da malamai. Kuma malamai suka danna mai wukan dalilai, aka yanke bayan shi, har yau ba shi da yadda zai motsa. Sai aka ƙofa a buɗe take, kuma zuwa gobe za mu sake fito da wannan karatu, za mu sake jera maka ita. In kana nan to bismillah, ƙofa a buɗe yake. A nan ina ga za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma kamar yadda muka faɗa a ruwayan Hammad ibn Salama daga Sabitul Bunani, kamar yadda ɗazu na faɗa, ba na ruwayan Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam na Sayyidina Umar ba, Abdurrahman Hammad ibn Salama wanda ya rawaito daga Sabitul Bunani na hadisin Sahih Muslim, Allah kara musu yadda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب الحمد لله رب العالمين.